Kai as a forex trader ko kuma beginner forex trader, ya kamata ka gane cewa joining communities inda za ka yi meeting different type of traders, wato traders daban-daban daga wurare daban-daban, yana da matukar amfani wurin kasancewanka wato profitable trader. Mafi yawan beginner traders suna kuskuren ganin cewa idan sun fara analysis da kansu kawai, su za su iya ɗauka wato nauyin trading a kansu su kadai. Amma abin da suka kasa ganewa shine kowane trader da ka gan ya kasance profitable trader yana da communities inda ya yi joining, wa'anda inda yake meeting traders daga wuri daban-daban wa'anda ke taimaka mai in one way or the other. So kai as a trader, kai kokari kai joining communities wa'anda za su taimaka ma rayuwanka a harkan trading, domin a communities ne za ka yi meeting traders daga wuri, countries ko kuma a gari daban-daban, inda za ka rika ganin wani abu ma wanda kai baka ma sani ba, sai ka ga wani ya yi dropping nashi, ko kuma wani analysis da kai sai ka ga wani ya yi akasin shi, sannan ka je ka duba ka ga abun ya kasance yanda wancan yake tunani ko kuma yanda kai kake tunani. So a takaice, abin da nake nufi a nan shine ka yi kokari ka yi joining wato communities. Akwai communities daban-daban inda za ka yi meeting traders daga wurare daban-daban domin a rika taimaka ma juna, ana sa juna akan hanya. Akwai wuraren da in baka samu crew masu kyau ko kuma community mai kyau ba, ba za ka iya kaiwa wurin nan ba. Misali yanzu, akwai abubuwa da yawa waɗanda ake yi a harkan trading waɗanda kila ma baka san su ba. Akwai wasu rewards da za ka iya samu a harkan trading wanda kila ma kai baka san su ba in dai kana wato trading kai kadai ne. So akwai wani community da ne creating, ko kuma akwai wani community a Discord ne. Duk wanda ke son ya yi joining community inda za a taimaka ma rayuwarsa harkan trading, kai following wannan steps din. First thing first, abinda za ka yi shine ka je Play Store ko kuma App Store naka ka yi downloading. Wato in ka je Play Store ko App Store, sai ka yi searching Discord, gashi nan, ka yi downloading nashi, ka tabbatar yana wayanka. Already na san da yawa daga cikin traders suna da Discord din na wayansu, amma in baka da shi, ka je ka yi downloading wannan Discord din, is very important. In ka yi downloading wannan Discord din, abu na biyu da za ka yi shine ka je ka yi joining community din. Akwai communities da yawa a Discord, amma bari in baku wannan. So na farko shine ka yi downloading Discord. Idan this is your first time wato a kake ganin Discord, za ka iya registration, wato ka je register, ka yi registration. Ina fatan kun gane. Amma first thing first, bari mu je. Za ka je wato www.yanarewatv.com, ka je website namu, wato ka je browser naka sai ka shiga, gashi nan, www.yanarewatv.com, ko kuma ka je wato Google ka yi searching yanarewatv.com, sai ka je. In ka je, zai kawo ka wannan pejin. Da zarar ya kawo ka wannan pejin, abin da za ka yi shine ka duba already kana ka yi joining wato a YouTube channel namu ko baka yi joining YouTube namu ba. Baka yi joining ba, ka yi clicking subscribe now, zai kawo ka nan. Abinda za ka yi shine ka yi subscribing ma YouTube channel namu. Ka yi kokari ka yi subscribing ma YouTube channel namu domin muna posting abubuwa da yawa wanda za su amfane ku. Ina fatan kun gane. In ka yi joining, in ka riga ka yi joining, sai ka yi dawo ka yi clicking "I have subscribed already". So bayan wannan sai ka dawo kasa, za ka ga wurin da aka rubuta "Join Pipswave community", gashi nan, sai ka yi clicking nashi. Idan ka yi clicking nashi, automatically zai kawo ka cikin wato Discord in kana da shi a wayanka. So in har ka riga ka yi registration, zai nuna ma ka yi joining Discord ne, amma ba ka yi registration ba, zai kawo ka nan ne. In ba ka yi registration ba, zai kawo ka nan ne. In ya kawo ka nan, ka yi clicking register. In ka yi clicking register, sai ka sa email naka. Yanzu bari in sa email dina. Zaran ka sa email naka, sai ka je next. Zai tambaye ka display name, wani suna kake so ya yi display. Bari in sa Yan Arewa TV, bari in sa Yan Arewa kawai misali, bari in kara TV, sai ka je next. Idan ka je next, zai tambaye ka wani username kake so. Already gashi ya mun picking username, so Yan Arewa TV shine username din. So sai ka yi selecting password wanda zaka rika login da shi. Yanzu bari in sa password. Zaran ka sa password naka, ka tabbatar password da zaka iya tunawa ne, sai ka je next. Idan ka zo next, zai tambaye ka cewa ka saka wato a date of birth naka. Kawai ka yi clicking. Idan ka yi clicking, sai ka zaɓa date of birth naka. Yanzu bari in zaɓa date of birth ɗina. Yanzu kamar yadda kuke gani, na zaɓa date of birth ɗina. Sai ka tabbatar ka yi clicking wannan, is important. In ka yi clicking wato ticking ɗin nan, ka yi ticking nashi, is important. Sai ka je create account. Idan ka zo create account, zai ce ma "Are you a human?" ɗin nan, ka je confirm. So idan ka je confirm, za ka dan bashi kamar seconds kaɗan, depending on network speed naka. Za ka bashi seconds. Zai nuna ma cewa ka yi solving wani puzzle domin a gane are you really a human. Kamar yadda kuke gani, ga puzzle din na wannan. So za ka duba ka gani me suka ce ma, ka karanta abin nan. Kamar yadda ka gani na wasu ka ce "Please drag each item to the empty spot on a plate with the same food." Yanzu misali, yanzu kaga wannan item din na farko, gashi nan, Ina ne wanne ya kama da shi? Ga nan shi ne kama da shi. Kun gani, item guda ɗaya ne kenan. So yanzu bari moving nashi daidai. Ka tabbatar ka yi moving nashi da kyau daidai inda aka ce ka saka. Yanzu kamar yadda kuke gani, sai in je verify. Idan ka je verify, in dai puzzle naka is correct, kaga kamar yadda kuke gani, verified. Me ya kamata ka yi yanzu? Allow kawai, ka yi allowing, sannan ka je confirm, sannan ka je allow. Kun gane ai? Allow notification. Ka tabbatar ka yi allow notification, is important. Sannan in ka ga dama ka yi sharing contact, ba dole ba ne, but ni zan yi sharing contact. Yanzu za a ce ka sa phone number ka, ka sa phone number naka. Yanzu za ka yi selecting phone number da kake so ka yi linking da, wato ka yi linking da wannan Discord din. So yanzu bari in sa phone number din. Kamar yadda kuke gani, na sa phone number ɗina, sai ka je next. Zai ce ma, "Are you a human?" Kuma sai ka je confirm. Okay, yanzu ana so ka yi verifying phone number ne, za a tura ma code zuwa phone number ka. Sometimes code din na delaying, kun gane ai? Sometimes yana delaying, sometimes kuma za su tura ma zuwa WhatsApp ne. Kun gane ai? Sometimes za su tura ma zuwa WhatsApp ne. So yanzu bari in duba gani. Idan code din bai yi dropping ba, wato baka yi receiving code ba, za ka iya skipping wayan nan gabaki ɗaya. Kawai ka yi skipping nasu, ka yi skipping, ka je skip, kawai ka je skip. Za ka iya sa image naka ka ga dama. Misali, yanzu bari in ɗauki wannan kawai in je next. Kamar yadda kuka gani, ban yi verifying phone number ba, amma still I can access it. So abin da za ka yi shine ka je go to server. Already kun gani, go to server, welcome to Pipswave. Sai ka yi ka duba kai yanzu, ka duba kai, za ka duba ka ce, "What do you want to do in this Pipswave community?" Za ka yi zaɓa abin da ka ga dama. Kun gane ai? Za ka yi zaɓa, sai ka je next. Sai ka je which best describe. Kai beginner ne, ka zaɓa beginner. In kai intermediate ne, ka zaɓa intermediate. Kun gane ai? Yanzu misali bari in je wannan zaɓa haka, sai in je finish. Kamar yadda kuka gani, zai ma selecting role naka. So ga community ɗin nan, mun yi joining wannan community din kamar yadda kuke gani. So a taƙaice wannan community din ne za ka samu abubuwa daban-daban, amma wannan zan tsaya a nan. Zan yi next video inda zan koya muku yadda ake amfani da Discord community, kuma yadda ake cin a moriyan wato Discord community, kuma da communities da zan muku recommending banda wannan. So a taƙaice kenan, kai ƙoƙari ka yi joining wannan community din. Assalamu alaikum.